Annabi ya ce, "Farisa, ke ma na baki aljanna. Ina Okashatu, kai ma na baka aljanna." Haka fa Annabi ya dinga rabawa an sahabbansa aljanna kawai. Saboda me? Annabi ya cika, ya cika, ya tumbatsa, alaihi salatu wassalam. Kai, da Annabi ya cika da raba aljanna, kututturen dabino ya ji Annabi yana hawa kansa ya huɗuba, Annabi ya bada aljanna. Sai ya ji kwana ɗaya ba a hau kansa an yi huɗuba an bada aljanna ba. Kwana biyu, ai kututturen dabino sai ya dinga gunji, yana gunji. Sahabbai suka ce, "Wallahi sai da muka dinga jin gunjin, kai ka ce wani al'amari ne." Annabi alaihi salatu wassalam ya sauko, ya rungumi wannan ainihin kututturen dabino. Sahabbai suka ce, "Sai da muka dinga jin shashsheƙarsa, tamkar yaro yana kuka, ka ɗauke shi ka saɓa shi a kafaɗa, kana jijjiga shi, kana rarrashinsa. Haka wannan kututturen dabino ya dinga ainihin shashsheƙa." Annabi ya ce, "Kututturen dabino, yaya?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, kana hawa kaina kai huɗuba, ka raba aljanna, amma ya ma'aikin Allah, an kafa ma sabon mumbari, za ka daina hawa kaina. Wannan shine nake shauƙi." Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, "To, kana so a kafa ka a nan ne a dinga hawa kanka, ko kuma ka fi so ka zo na aljanna?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, na zaɓi abin da yake wanzuwa akan abin da yake ƙarewa." Annabi ya ce, "Aljanna kai ma an baka, kuma ku sa mun shi a ƙasan mumbari na." Ka ji tudu biyu. An sa a ƙasan mumbarin dai Annabi yana hawa, sannan kuma Annabi ya ba shi aljanna. Yanzu dan Allah ka dubi kututturen dabino, bishiyar dabino ce fa wacce aka sare ta shekara da shekaru, ta mutu, an jefar da ita, Annabi yake hawa kai, amma Annabi ya ce ya ba shi aljanna. Dutsen Uhudu ya ji an ba wa sahabbai aljanna, an ba wa kututture, ai dutse sai ya dinga gunji, shi ma yana girgiza. Annabi ya dafa shi ya ce, "Sannu, dutsen Uhud yana son mu, mu ma muna son sa." Da haka jabalul Uhud min jibalil janna, dutsen Uhud shi ma yana cikin duwatsun aljanna. Kaji fa, kai, Annabi fa alayhi salatu wassalam da ya tumbatsa, ya tumbatsa da raba aljanna, Annabi sai ga to a sahabbai na ba su aljanna, ai kuma akwai wata al'umma daga cikin al'ummata da za ta zo baya, ba su taɓa gani na ba, amma suna so na fiye da dukiyarsu, fiye da ‘ya'yansu, fiye da komansu, amma ba su taɓa gani na ba. Ya za a yi? Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, "Kai, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba." Annabi ya ce, "Kai, dukkanin al'ummata baki ɗayansu za su shiga aljanna, illa man aba, sai dai wanda ya ƙi." Kaga Annabi da ya tashi ba cewa ya dukkan masu imani daga al'ummata ba, ba cewa ya dukkan musulmai daga cikin al'ummata ba, cewa ya kullu ummati, kullul kulliya. Annabi ya haɗa ga baki ɗaya, amma Annabi sai ya togaciya ya ce illa man aba, sai wanda ya ƙi. Sahabbai suka ce, "Ya ma'aikin Allah, wa man ya aba, wane ne zai ƙi aljanna fa?" Me Annabi ya ce? Man ata'ani dakhala aljanna. Shi yasa Allah ya ce atiullaha wa atiur rasul. A wata ayar Allah ya ce wa man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya bi wannan annabin to ya bi Allah. To shi yasa Annabi ya ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda duk ya bi ni to zai shiga aljanna, wanda ya yi mun da'a, wanda ya so ni, to zai shiga aljanna. Wa man ya aba, amma dukkan wanda ya ƙi, wanda wa man asani, wanda ko ya ƙi ni, ya kuskure min, to faqad aba, to wannan shine ya kuskure wa hanyar aljanna, shine wanda ya ƙi aljanna. Waye ko zai ce baya son aljanna? To da haka ɗan uwa, in kana son aljanna, Riƙe ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. In kina son aljanna, riƙe manzon Allah riƙo ƙam alaihi salatu wassalam. Sai kuma ai koyi da ɗabi'unsa, abu sunnar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi yasa wani daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya zauna a gaban Annabi, ya ƙura wa Annabi ido. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya fahimci wannan sahabin kallo na yake. Annabi kawai sai ya juya, wannan sahabi sai ya data nan, ya ƙara ƙurawa Annabi ido. Annabi ya juya nan, wannan sahabi sai Annabi ya ce, "Kai, wai me kake kallo ne haka?" Sai ya ce, "Ya ma'aikin Allah, ina tunani ne, za ka yi wafati, za ka koma izuwa ga Allah, mu ma za mu yi wafati, za mu koma izuwa ga Allah. To ya ma'aikin Allah, ranar alƙiyama idan muka wayi gari Allah ya ba mu aljanna, don haka kai kana aljanna wacce take mafi ɗaukaka tare da annabawa ‘yan uwanka. Ya ma'aikin Allah, wannan shi kaɗai nake tunani. Don haka kaga kai kana can tare da annabawa, mu muna can." Mai Annabi ya ce masa? "Almar'u ma'a man ahabba." Masoyi yana tare da wanda yake so. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ba a samu mai kyauta irinsa ba. Shi yasa ya ce wa askhan nasi, mafi kyautar mutane, mafi ƙololuwar kyauta a baka aljanna. Saboda me? Ita aljanna kuɗi ba zai siye ta ba, daman ba ma wannan maganar. Aiki ba zai baka aljanna ba. Duk inda ka kai da aikinka, wallahi baka isa ka shiga aljanna da aikinka ba, sai dai da rahamar Allah. Wane ne kwaramar Allah? Shine manzon Allah. Dan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce aikin ɗayanku ba zai shigar da shi aljanna ba sai dai da rahamar Allah. Sahabbai suka ce, "Ya ma'aikin Allah, har kai?" Annabi ya ce, "Har ni." To shi kuma manzon Allah shi ne ainihin rahmatu rabbani, shi ne haƙiƙanin gundarin rahamar Ubangiji alaihi salatu wassalam. To da haka kaga ashe idan ka samu aljanna, to ka samu manzon Allah. In ka samu manzon Allah, to ka samu aljanna. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam yana kyauta aljanna. Dan an zo an yaba Annabi, kamar irin su Ka'abu sun zo gaban manzon Allah alaihi salatu wassalam, sun yabi Annabi, sun yabi Annabi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ba su aljanna alaihi salatu wassalam. To don haka kaga mafi ƙololuwar kyauta a baka aljanna. Mu kuwa a nan a tamu rayuwar, tunda ba mu iya baka aljanna a cikinmu, mafi ƙololuwa mutum ya ɗau gida ya baka, ko ya ɗau kuɗi ya baka, ko ya ɗau ‘yarsa ya baka ka aura, ko kuma ya biya maka aikin hajji ko aikin umara. To da haka mafi ƙololuwar kyautar mutanenmu a wannan lokaci a ce na baka kujerar hajji ko na baka kujerar umara, to shine mafi ƙololuwar kyauta. To da haka shi ko manzon Allah ya girmi wannan alaihi salatu wasalam, shi aljanna ma yake bayarwa direct. To Allah ya ƙara Annabi daraja. Shi yasa ya ce wa askan nasi, mafi kyautar mutane, la yabitu indahu dirhamun wala dinarun. Dirhami ko dinare baya kwana a wajen Annabi alaihi salatu wasalam. Annabi kullum ungo yake, kullum ungo, kullum ungo. Idan aka kawo Annabi hadiya aka ce ga wannan, Annabi in ya daura, wallahi sai da ta kai su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Usman, manya-manyan dakarun sahabban manzon Allah irin su Abdurrahman bin Aufin, su Abu Dalhatu, su Sa'ad, sai su ce, "Kai, ga hadiya an kawo manzon Allah." Don haka idan fa aka ƙyale, wallahi cikin gidan Annabi ba za a shiga da ko ƙwaya ɗaya ba. Lalle lalle a samu a ware wanda za a shiga da shi cikin gidan Annabi. Don Annabi in ya dinga bayarwa, ya dinga bayarwa, sai ya zamana babu komai a hannun manzon Allah alaihi salatu wassalam. To shi haka manzon Allah yake, har sai ta kai fa an ware an ce, "To maza wannan a shiga da shi cikin gida."
Shi ma fa idan aka shiga da shi, sai wani ya zo yana buƙata, Annabi cewa zai a ɗauko wancan a bashi. Haka fa Annabi alaihi salatu wassalam yake. Idan Annabi ya dinga bayarwa, sai ya ga cewar kowa ya gamsu. In ya dinga bayarwa, ya ba wa ne, kuma ka san shi kyautar Manzon Allah, idan Annabi ya baka, an jima idan ka dawo, Annabi zai ƙara maka ne. In ka ƙara dawowa, zai ƙara ƙara ma. In ka dawo, ya ƙara ma. In ka dawo, ya ƙara ma, ya ƙara ƙara ma, ya ƙara ƙara ma, ya ƙara ƙara ma, sai dal wujudi Rasulullahi. To shi haka Manzon Allah yake. Saɓanin mu, idan ka ba mutum abu, idan ya je ya dawo, sai ka ce, "Kai, ɗazu ba kai ne na baka ba, don haka ka bari a ba wani." A'a, shi Manzon Allah in ya baka, in ka dawo sai ya ƙara ma, in ka dawo ya ƙara ma, ya ƙara ƙara ma, alaihi salatu wassalam. To shi yasa ya ce la ya.